Kwanan nan ma wata a TikTok ɗin nan, saboda TikTok ta aka sake ta, kuma mata aure ce, har da ta yi auren bata daina TikTok ba. To na ciki waɗanda ba su yi aure ba, idan sun tashi yin aure su fitar da TikTok a rayuwarsu. TikTok waje ne na shashanci wasu yanda suka mai da su wasu matan.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Sunana Hafsa Sani Abubakar, amma ana kirana da Auta. Na yi primary school a Kano, na yi secondary school a Kano.
Yaushe kika fara TikTok?
Shekara ɗaya da ya wuce na fara TikTok. Da azumi, wancan azumin na fara.
To me ya ja hankalin kika fara TikTok lokacin?
Ni dai na fara TikTok da abin siyasa, waƙoƙin siyasa. Kawai ana sa bidiyo yana burge ni, kuma wanda ake tallata mutumin kirki ne, yana da gaskiya, shi yasa na fara TikTok. Shine ra'ayin da ya ja hankalina na fara.
Ka san ɗan Kwankwasiya akwai cire tension, bashi sanyanga. Mai nema ne a koda yaushe da sana'a ai dabara ce.
Me ya ja hankalin kika fi wallafa waƙoƙin siyasa?
Wanda ya ja hankalina na fi wallafa na siyasa saboda mutumin da ake tallata mai gaskiya ne, kuma ina son waƙoƙin siyasa sosai, musamman ma na Tijjani Gandu.
Ke ma 'yar siyasa ce kenan.
Sosai ma kuwa.
To za ki iya ɗan rera mana ɗaya daga cikin waƙoƙin da kika fi so?
Kwana 10 ne ya rage mu ga ƙarshen tsintsiya a Kano. Babu abin da za ya hana mu ci yalo har mu tauna karas.
To wane irin comment kika fi samu daga mutane in kika ɗora abubuwan siyasa?
Shi Abba Gida Gida da nake ɗora waƙoƙin siyasarsa yana da farin jinin jama'a. Gaskiya bana samun zagi. Sai dai a dinga Allah ya yi wa rayuwa albarka, Allah ya taimaka. Gaskiya bana samun zagi idan na yi ɗora waƙoƙinsa. Sai dai can 'yan hamayya, amma dai gaskiya babu ma zagi.
Na soyayya kuma fa?
Na soyayyan ma dai ba zagi. Ni dai gaskiya a TikTok ban taɓa faɗa da wani ba, kuma ba a taɓa zagi na. Za a yi zagi amma irin in ka hau live ne wannan zagin za a maka, amma a comment dai gaskiya bana samun zagi kamar yadda wasu suke samu, saboda wasu suna fito da jikinsu da sauransu. Gaskiya ni kuma ban ma fiye bidiyo ba ɗan kwali ba ko wani abu.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
To kina ɗan taɓa soyayya ne ke ma?
A TikTok?
A TikTok da waje.
Ba na yi a TikTok, amma a waje ina yi.
Amma za ki iya auren ɗan TikTok?
Ina ga zan iya, amma gaskiya ni ina da ma saurayin da nake so, amma ba ɗan TikTok ba ne.
Wane nasarori kika samu?
Alhamdulillah na samu nasara saboda ina saida, ina business haka, ina sa abubuwan da nake siyarwa. To kin ga customers ma nasara ce, kuma ta sanadiyar TikTok ɗin ne.
Kamar me da me?
Hijabai, abaya, takalma, jakunkuna da dai sauransu.
Wane ƙalubale kika fuskanta?
Na fuskanci kaɗan ne, sirri ne amma.
Ci gaban ka nake so baby na, daga hannu gobe na, addu'a zan yi maka zaɓi na, komai na ce maka ce amin.
Wane abu ne aka taɓa faɗa miki da ba za ki manta da shi ba?
A TikTok?
Eh.
Wallahi ni na manta ma da shi yanzu. Ni abin da aka gani a TikTok ba zan manta da shi. Ba a zagi na a TikTok gaskiya.
Ba kya bibiyar comments ɗin mutane kenan?
Ina bibiya, duk wanda ya mun comment sai na je na mai liking, inda dama na mayar mishi da amsa. Gaskiya ba na samun zagi saboda ban yi abin zagi ba.
To wanne ne kuma wanda aka taɓa gaya miki da ba za ki taɓa manta da shi ya miki daɗi ba?
Gaskiya comment ɗin da ba zan manta da shi ba in yi miki wanda ya mun daɗi, Allah ya baki miji na gari, Allah ya albarkaci rayuwarki. To irin wannan comment ɗin ina jin daɗin su sosai.
To ya batun aure kuma fa?
Insha Allahu nan da shekara ɗaya ne bikina.
Amma wanda kuke tare da shi ba shi da matsala ki rinƙa yin TikTok ɗin?
A ta ya kuma mutum zai yi TikTok in yayi aure? Yanzu dai yana cewa in rage, gaskiya na rage yi ba kamar da ba. Kuma daman ni ba rawa nake sosai ba, kawai in waƙar siyasa ya mun ne zan zo in hau in yi. Amma ta ya mutum zai yi aure ya TikTok? Ai ba zai yiwu ba, sai dai in mijin ba shi da kishi.
Kina aure kenan kin zaki goge account ɗin naki na TikTok?
A'a, zan mai da shi business account, duk wasu videos ɗina zan cire daga kai, amma zai koma business account tunda dai mutum ba zai bar sana'a dan ya yi aure ba ko.
To ya maganar siyasa kuma bayan an yi aure?
A siyasa ai an bar ta. In an yi aure ba zancen siyasa, babbar siyasa ran zaɓe ka fita ka zaɓi gwaninka.
Za ki daina taka wata rawa kenan a fannin siyasa?
Ai a fannin TikTok ɗin ma gaba ɗaya zan daina taka wata rawa.
A ƙarshe, wane shawara za ki ba mata masu amfani da TikTok?
Mata masu amfani da TikTok, wata saboda TikTok idan ta samu mijin da za ta yi aure sai ta nuna kamar ta fi fifita. Kwanan nan ma wata a TikTok ɗin nan saboda TikTok ta aka sake ta, kuma mata aure ce, har da ta yi auren bata daina TikTok ba. To na ciki waɗanda ba su yi aure ba, idan sun tashi yin aure su fitar da TikTok a rayuwarsu. TikTok waje ne na shashanci, wasu yanda suka mai da su wasu matan sun mai da shi wajen shashanci da ballagazanci da tumakanci da dabbanci. To shawara ce dai, wadda ta ga za ta kama kanta ta kama kanta, wadda ba za ta kama ba Allah ya shirye ta. In ba mai shiryuwa ba ce, Allah ya mana maganin ta.